Ne sai ce ina tsananin son suran ne saboda sifan Allah ne. Sai manzo Allah aka gaya masa ga abin da wane yake ta yi, kuma an tambaye shi me yasa yake yi, yace wai son kulhuwan yake yi. Manzo Allah ya ce a gaya masa hubbuka iyyaha dakhalatkal jannata, son da kake ma kulhuwa Allah ya ce a gaya maka an saka aljanna. Allah ka ba mu dacewa. To shi anan sai ya kawo yace ya ji mutumin yana yawan karanta ta. Falamma asbaha, da aka wayi gari, gada ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, sai yayi sammako ya je headquarter kenan ziyara. Ai akwai wani in ya zo kullum karatunsa sai ya karanta kulhuwa. A wani magana aka ce a in zai sallan dare ne bai iya wata sura ba sai ita, sai ya tayin kulhuwa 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 kulhuwa. In ya ji tsayuwan ta masa tsayi, yanzu ya dan ji ya gaji, sai ya ruku ya sujada ya dago. Aka gaya wa manzon Allah wannan alluha ai bai da yawa, kulhuwa kaɗai ya kamata a ce an yawaita surorin, ba wai yana ganin ƙarancin ta na kankanci ko bata kai ba. Faqala sai ce, faqala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ya ce wallazi nafsi biyadihi, na rantse da wanda raina yake wajensa. Ga malamanmu da suka yi tawili, wanda ba su tawili kuma suka ce wanda rai ne yake hannunsa, hannun nan wani iri ba wanda ya sani, ba wanda ya ce ga hannun Allah, ya ce biyadihi hannunsa yaya yake, ka bar ma Allah kayansa. Manzo Allah ce na rantse da Allah, innaha, ita suran qul huwa, la ta'dilu sulusal qur'ani, tana daidai da ɗaya bisan ukun qur'ani. In kai qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid, kaman ka karanta hizbi 20 ne. In ka ƙara qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad, kaman ka karanta wani su hizbi 20 din ne 40. Qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad, kaman kai wani Sai malamai suka ce ba tana daidai da darajar sauka bane, a tana daidai ne da falalan wanda ya karanta 1 over 3 na Qur'ani. Amma in ba haka ba, wanda zai ɗauko alif lam mim, manzo Allah ya ce alif ɗin nan fa lada 10 ne, lam ɗin nan 10 ne, mim ɗin nan 10 ne, haka zaka tafi har minal jinnati wan nasu, kowane harafi ɗaya lada 10. Wancan yayi wannan saukan, kai kai kulhuwa uku ka ce kuna ɗaya. Aka ce ana nufin an Qur'ani duka, wato in ya samu wannan ma yayi wani abu. A cikin zikirorinka na wuni akwai kulhuwa uku da safe, kulhuwa uku da dare ko da yammaci, falaki uku, nasu uku, kana yin su duk wuninka ka samu zikiri, zai zama kullum kana da alaka da Allah na wajen aƙida, na wajen imani, na wajen tasdiki, na wajen kuma alaka da Qur'ani. Shi yasa akwai sirruka a cikin qul huwallahu ahadun din. Yana da kyau mu riƙe shi a rinƙa yin sa, insha Allahu fihi fa'ida, akwai fa'idodi cikin shi. To sai malamai suka yi ta magana akai, suka ce to idan mutum ya iya Qur'ani, ya iya saukan Qur'ani, yakan iya zama ko a sati ko a sati biyu ya sauka, ko a wata ya sauka, shi ya fake ya ta yin ƙulhuwa. Suka ce a'a, shi ba zai fake ya ta ba, amma in yayi kuma yana da wannan ladan. To ya zai yi? Sai aka ce ya kula da karanta Qur'anin sa, yana yin hatama, yana cikatawa yadda aka saba, insha Allah zai samu duka ladar da kiɗe. Ya taɓa sauka, ya taɓa wannan, haka haka za a riƙa yi har a dace da abin da Allah ɗaukin sarki ya shirya na alkhairori. Wa haddasani an Malikin an Ubaidillah ibn Abdurrahman. Shi yasa idan mutum ya zo da bukata sai ya ce a yi masa saukan Qur'ani. Me sirrin? Duka daga Fatiha, Bakara har ka je nasu, zaka tarar da wasu addu'o'i wanda ake ce wala mai kullu sharikun. Wasu ka ce ismullahi alazim shine wa ilahukum ilahun wahidun, wasu ka ce ismullahi alazim shine Allahu samadu, wasu ka ce wala yulad wa lam yakul. Manzo Allah ce wannan ya roki Allah da sunan Allah al-a'zam. Sai suka ce to da wannan ɗebe-ɗeben akwai a can, akwai a can, kamata na Lailatul Qadri mana. An ce a kwana 10 ƙarshe, an ce 21, an ce da uku, an ce da biyar. Sai aka ce yi ibadan kwana 10 duk, Duk arziki ka samu, ba tsiya ba, arziki. Duk arziki in ka daki kwana 10 nan an dace. To haka yake duk wani ismul azim, in dai zaka yi saukan Qur'ani ka tarar da shi. Saboda wani ya ce wancan ne, wani ya ce to na ma sauke Qur'anin karankaf. Bayan saukan kuma ga ladan harafi harafi, bayan ladan harafi duk wani zikiri in zaka yi, kana zikiri ne tsakaninka kai kana son Allah ya ji ka. Amma in kana zikiri da karatun Qur'ani, maganan Allah ne kake, ma'ana kamar Allah ya ce ku saurari bawa na, na aiko muku shi. Shi yasa karatun Qur'ani suka ce in dai ayi ambaton Allah ne, a nemi Allah da wata buƙata, babu kamar saukan Qur'ani. Shine malaman mu ake sai a je makaranta inda akwai almajirai sai a ce to Allah amun sauka, ba tsafi ba ne. Wanda ba su san abin ba sai suka suna ce ai malaman zaure kaza, malaman zaure, wannan shine sirri. In baka da ilimin abu ka bar masu shi da kayan su. Su dai kawai a ji tsoron Allah, kar a ɗora wani abu sama da abin da Allah ya faɗa na maganar shi. Wa haddathani an Malikin an Ubaidillah ibn Abdurrahman an Ubaid ibn Hunain maula ali Zaid ibn al-Khattab annahu qala, ya ce sami'tu Aba Hurairah yaqulu, na ji sayyidina Abu Hurairah yana cewa aqbaltu ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, na huskanto muna tahowa tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Fa sami'a rajulan, sai manzon Allah ya ji wani mutum ya qara'u, yana karanta qul huwallahu ahad, suratul ikhlas kenan. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, sai manzon Allah ya ce wajabat, ta tabbata masa. Fa sa'altuhu, sayyidina Abu Hurairah ce sai na tambaye shi, maza ya Rasulullah, me din ya tabbata? Mun ji ka ce ta tabbata, me kenan? Fa qala, sai manzo Allah ya ce aljannata. Eh, aljannatu ta tabbata mai. Wannan sura duk wanda ya karanta ta ya samu aljanna. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Ni ma wajabat, manzo Allah ne ya faɗa. Kai ma ka karanta ko a zuciyanka ko za a dace insha Allah. Eh, fasa'altuhu, sai na tambaye shi, ma za ya Rasulullah? Sai ce aljannatu. Fa qala Abu Huraira, sai sayyidina Abu Huraira ce fa aradtu an azhaba ilaihi, sai na yi ƙoƙarin in tafi in je in sami wannan mutumin da ya karatu din, don mutumin bai san manzo Allah ya yi wannan maganan ba. Fa ubashshirahu, dan in bashi albishiri ga abin da fa ya faru. Summa fariqtu, sai na ji tsoron an yafutanil ghada'u, kada cin abincin dare ya tsere mun da manzon Allah. Ya nuna maka kenan ko sallan magariba ake ko na isha ko nafilan dare, don a bayyane ne sai suka ji karatun. To akwai kuma cewa in aka wuce za a je a ci abinci ne da annabi, za a je a yi dina. To ni kuma in na tsaya gaya ma wannan jira ya sallah, manzo Allah zai nisa, zai tafi ya bar ni. Ya samu aljanna ne tafi ko alfarma in je mu yi ƙwarya hannu da hannu da annabi mu ci abinci ne yafi min. To kai mai albishirin aljanna ai ta tabbata maka, yi zaman ka, ni bari in bi aljannan mu ci abinci. Shi sai ya ce he na ji tsoron kada in rasa wannan damar, sai na bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa asartu al-ghada'a, sai na zaɓi gara in je mu ci abinci ma'a Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tare da manzon Allah, akan in jira wannan mutum. Summa zahabtu ila ar-rajuli, bayan na je na kintsa na gyara kaina a wajen annabi, sai na je na tafi wajen duban wannan mutumin. Fa wajadtuhu qad zahaba, sai na same shi har yayi sallah ya tafi. Ma'ana da ya gaji zai ce masa albishir, goro, manzo Allah ya ce kai kaza ne, kana da kaza, an samu kaza. Wa haddathani an Malik an Ibn Shihab an Humayd ibn Abdurrahman ibn Auf annahu akhbarahu. Karanta hizbi 20 ne in ka karanta qul huwa. Wa anna tabaraka alladhi bi yadihi mulku, suran tabaraka alladhi bi yadihi mulku kuma ita fa tujadilu an sahibiha, tana zuwa a gaban Allah ran kiyama ta riƙa jayayya wa mai alfarma a yafe mishi. To ya Allah, kar a sa shi wuta, ni ne ma zan tsaya masa yau, domin Allah ɗauke sarki ce yau zan yi hasuma a gaban Ubangiji game da duk wanda yake karanta ni, hatta adkhaltuhu aljannata, har in shiga da shi aljanna. Duk abin da za a faɗa a kansa na tambaya ni zan amsa har in samu dama. Shine ashabu sunan su Imamun Nisa'i da Tirmidhi da Abu Dawuda da suka ruwaito hadisin cewa akwai wata sura a cikin Qur'ani, wannan sura ayanta 30 ne, in dai mutum na karanta ta sai ta mai ceto da aya 30. Sai kuma hadisin da ya bayyana cewa Tabarakal ladhi din ita ce ake nufi, kamar yadda Sayyidina Abdullahi dan Abbasu ya ruwaito. Sayyidina Abdullahi dan Abbas ya ce ana kiranta da almunjiyatu. Suran Tabara tusamma almunjiya, mai kubutarwa. Ana kiranta almujadala, wacce take jayayya a gaban Allah don tseratar da mai karanta ta. Ana ce mata almunjiyatu min azabi, duk ana mata wannan. Ana ce mata sahibatun naja ko makamancin wannan, duka mai tseratarwa daga azaban kabari. Manzo Allah ya ce na so da a ce kowace zuciya na ɗan al'umma ta akwai Tabara a ciki. Yace ina son a ce duk al'umma ta kowa ya haddace Tabara. Ce baka sirrin manzon Allah da aka ce zai yi ceton nan, sai aka ce Tabara tana ceto, sai ceto kowa ya haddace, an fara ceton tun daga nan. Ban san ko an gane sirrin ba. Yan uwa, haddace Tabara. Eh, ko yaya za a yi a koye ta, in ma ba haddace ba a riƙa yawan sawa a waya in za a kwanta bacci ana ji. Yawan jin zai sa haddan ya zauna, kuma zai za ta maka shaida kai ma'abucinta ne. Ai ya Allah, ko bai haddace ba kullum sai ya ji ni. To me kike so a bani shi? Kiyaye da shi aljanna an baki ya wuce. Allah ka wuce da mu lafiya. Imam Suyuti ya ce tana da fadala da yawa in ana karanta ta. Aka ce idan mutum yana karanta Tabara ba shi ba firgicin kabari, kuma duk tambayan kabari in an yi zai amsa ta insha Allah. Babu ma ja'a fi zikrillahi tabaraka wa ta'ala, babin abin da ya zo na ambaton Allah mai tsarki maɗaukaki wanda alkhairinsa yayi yawa. To idan aka ce zikiri, menene zikiri? Ana ce zikiri sai ka kalli yan ɗariƙa ko la ilaha illallah. Dan uwana, zikiri na kowa ne, su sun mana wayo ne suka fi kowa yin ta. Zikiri kai ɗaya ya fi kusata ka da Allah, amma zikiri cikin jama'a ya fi ɗebe kewa, saboda in kai ɗaya ne ba lallai kai ba. Ba kuna ganin yadda muke ai Allahu akbar, assalamu alaikum, ana idda sallah yadda ka san ana cinna mana wuta inda muka zauna fit ka tashi. Ba ka da lokacin wannan subhanallah alhamdulillah 33 uku, ba ka da lokacin qulhu uku, falaki uku, nasu uku, ballantana sauran azkaru da auradu. Nan fa muke yin sallah, can ma suna yi, can ma suna yi, ko ina ka je in dai za a yi sallah minti 15 kowa ya watse. Ina za ku je? Me za ka yi? Malamai suka ce abin da baka samu ba kafin ka zo sallah, don an bijiro maka da shi kana cikin sallah ba zai hana ka samu ba in ka tsaya sallah. Ai ina sauri ne mu yi sallah saboda in je in samu kaza, bai sawa, bai sawa in ka yi sallah ka wani ma sai ka yi sallah ne Allah zai shirya maka lamarin. Ci zama da ni na lamunce masa abin da zai je nema. To amma ba mu babu zan addu'a bayan sallah. Allah ya an cutar da mutane. Fa iza faraghta fansab. Ina jan hadisi ya ce bai tabbata ba, to aya ce kuma ba ta da wata ma'ana bayan wannan. Haka duk malaman tafsiri. Fa iza ka gane in ka kafin me zaka yi, ce wa ila rabbika, izuwa ga ubangijinsa, farghab, kai kwaɗayin abubuwan lada, bukatu, tsira, alheri, nasarori. Kai in duk baka komai sai roƙen duniya da dukiya, roƙa a wajen ana bayarwa. Ka san me sirrin? Wanda suke shaidan ka zo ka ba ma Allah lokaci baka gudu ba suna wajen mala'iku ne. Ya Allah, ya zo maka ka lokacin da ka bashi ya halarta, shi ma ka biya mai bukatan shi. To kayi wuf, dama ga sallan mu na matasa an koyi wani sallah sai a dan tsuguna akan dunduniya a dagulgulo haka da kafafuwa. Ga sunan cikin Bulugul Maram, kananun littafi, manzo Allah sifatu salatin nabi, abin da ake tantaman manzo Allah ya yi shi ko bai ba ne ɗaya biyu a nafila ma ake zaton an yi ko ba yi ba, kai kuma ka mai da shi a sallan farilla. Ita kanta sallan farillan baka bata hakkokinta ba, kaga ko bayan da zai nafilfili da addu'o'i su samu lokaci. To me zikiri? Ambaton Allah. Me ambaton Allah? Babu abin da ke wanke zuciyar bawa. Yana tafiya da yawan ilimin mutum, yana tafiya ne da yawan son ka da Allah da alakanka da shi. Yaya kake jin Allah a ranka yana da alaka da yawan zikirinka. In kaga baka san menene soyayyar Allah ba, baka zikiri ne. Shi son Allah ba a samun sa sai da zikiri. Yanzu ku lura kamar yadda mutane zaka ji yan uwan mu sufaye, wasu ana waƙa ana yawan faɗan sunan manzo Allah, ana yawan faɗa, wasu da kiɗa wasu ba kiɗa. Ba wannan yake nuna cewa kana son manzo Allah ba fa.
Shi alama ne. Amma shi kuma so Allah madaukakin sarki, ba za ka zo kai waƙa ma Allah kana kira kana ce kana son Allah da wa'annan abubuwa ba. Ba a ce ba a waƙa a cikin soyayyar Allah ba, amma sai ka haifar da yawan ambatonsa ne, to sai soyayya ta samu. Shi yasa aka wawaita tunanin wasu mu, sai aka mai maka wai shi zikiri kawai sai dan dariƙa. Wai ga maka shi ma dan dariƙan kansa yana buƙata masa gyare-gyare a cikin zikirin. Mana Allah ya saukar da kai ne a musulunci don ka riƙa ambaton Allah. Fazkuruni azkurkum. Baka da wani asamin sai ambaton Allah. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ahsanul hasanati la ilaha illallah. Ana son kana zaune haka kawai sai ka ce la ilaha illallah. Da ya riƙa faɗo maka jifa jifa, kana faɗa kana faɗa, har mala'iku su maka shaida kai ma'abucin ambaton Allah ne. Wallahi idan mutuwa ta zo zaka ji kawai ana yi ne, ba sai an ce wane ka ce la ilaha illallah. Kuma ba sharaɗin faɗan la ilaha illallah a mutuwa ba sharaɗi ne sai an ji ka faɗa ba. Akwai wanda Allah ya rufe musu amma suna faɗa a cikin zuciyarsu, Allah kuma zai karɓa musu. Shi yasa ba kowa ne yake iya faɗa ɗin a fili ba, amma wanda ya faɗa a fili su aka fi shaida a kansu. Allah yakan ba wasu bayi dama su faɗa da ishara, zai ɗaga hannun shi yana maganan shaidar la ilaha illallah, wani da motsin harshe, wani kuma zai a zuci, duka Allah maɗaukin sarki zai karɓa musu. Don haka zikiri juz'i ne na rayuwar ɗan adam, saboda baka da abin da kake ma Allah in ba wannan ba. Yawan ambaton Allah, yawan alaƙanka da Allah, yawan alaƙanka da Allah, yawan matsayin da Allah zai ambata ka a cikin jama'an da ke sama, su ne suwa mala'iku. Yace bawa nawa ne, ku ambace shi cikin yardadduna dan yana yawan ambatona. In ka samu wannan, ka hau muqamul wilaya, ka zama babban wali. Ko baka da carbi, ko baka da abaya da rawani, ko baka da ɗariƙa, amma dai ka nemi ɗariƙa. In ka nemi ɗariƙan, ka nemi malami na gaske. Kowace ka shiga sunanta ɗariƙa. Me ana me ake nufi? Hanyar zuwa wajen Allah, ba hanyar shi gamu da Allah. Amma to ban san hanya ba sai na haɗu da shakwa ne, malam ne, shi ra'ayinsa kaza ne, shi fahimtarsa kaza ne, ya ɗora ni kuma na gane alaƙan da Allah ya haɗa ba da wani ba, alhamdulillah, sai tafiya. Amma ya haɗa ka da kansa da girmama shi da tsantsan soyayyarsa, baka san Allah ba, a'a, ka ɗan juyo ka waiwayo fa, akwai gyara. Eh, haddasani Yahya an Malikin an Sumayyin maula Abi Bakrin an Abi Salihin Sammani. Shi yasa manyan malaman magabata, ahlullahi magabata, ba sa bautar da mutane, ba sa bautar da almajirai da muridai, su suke hidima ma wa almajiransu sosai. Ka karanta tarihin wanda muka fi bin mazhabobinsu na sufanci ana Shehu Abdul Qadir Al-Jilani radiyallahu anhu, Shehu Ahmad Tijani, ka karanta irin waɗannan manyan malamai din, ka ji menene suka yi alaka da Allah, sai ka gane cewa ku a kuɗin da kake Ahlus sunnan ko tasawufancin kan ko menene ma, baka ma san me kake ba, kana buƙata a karantar da kai. An Abi Salihin As-Sammani an Abi Hurairata anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam qala, ya ce man qala la ilaha illa Allah. Kun ga Imamu Maliku ko da ya ce babin zikirin Allah sai fara da la ilaha illallah, la ilaha illallah. La kai ɗayanka ne ko biyu ne, a group ne, a fili kake yi, a ɓoye ne, a zuci ne, da carbi ne, da counter, da yatsunka ne, la ilaha illallah kakka rabu da ita, ka makale mata, ka kama ta, ka ciza har ya zamo menene alwadajain wannan menene ma'il menene wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid, su yi shaida kana yin su. Sune ranar lahira sai an zo ba bai da komai, sai Allah ya ce a buɗe su, sai a samu su suna ta zikirin la ilaha illallah. An ce su ne hanyoyin da idan mutum ba yanke su aka yi bai mutu, su sai mutum ya mutu da tsawon lokaci tukunna su suke yin shiru su daina zikiri. To zikirin su kuma abin da ka saba yi suke yi. Sai kai mamaki, me yasa Allah ya ba da kwatance a Qur'ani ya ce wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid? Me alakan kwatance cewa Allah ya ce mun fi kusa da mutum fiye da wannan jijiyoyin? Me yasa? Ai jijiyoyin akwai wani assignment da suke yi ne. To ka saban musu da yawan la ilaha illallah, in suna bugawa sai su ɗauka, sai zama ko an mutu su abin da suke kenan. Kamar yadda in kana yawan ambata abin da ba su ba, siyasanka, Ƙwallon ƙafa ɗinku na menene, su Messi, su Real Madrid ko suka yi ta yi, za ka yi bayani yayin kai kana ta kishin wani arni can ya yi declaring kansa, ya ce bai da abokin gaba kamar musulunci da musulmai, kai kuma shine abin soyayyanka. Dan Allah, matasa, mu mai da hankalinmu sosai fa. La ilaha illallah, duk wanda ya faɗe ta, wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadirun, sai ya faɗe ta fi yaumin, a cikin wuninsa, mi'ata marratin, so 100, kanat lahu adlu ashri riqabin, suna daidai da ya'yan tauyayen bayi 10 ne. Ka karanta a cikin ilimin fikihu, idan aka kashe mutum da aka kashe, to wannan rai ɗin, idan mutum bai da kuɗin bayarwa, sai aka ce ya ba da baiwa, ma'ana kuɗin sayan rai shine wancan. To tun da babu, to ka ba da rai ɗin, to rai ɗin bawa kenan. To ka ji abin da aka ce, kaman ka ‘yanta irin waɗannan ne guda 10, ma'ana an yi aiki kenan, tun da kaga manzo Allah ya kwatanci da shi. La ilaha illallah wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Shi yana da nauyi. Shi yasa za ga malaman mu na sufanci in suna yin zikiri, shi ba a yin sa a bayyane, ana yin shi a ɓoye ne, don yana ba da wani kusaci. Wasu kuma ce a yana kaiwa ne ga minhajin da shi wancan kalman ke kaiwa, wannan ma shi yake kaiwa. To sai ka riƙa yi la ilaha illallah wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamdu ala kulli shay'in qadir, ɗaya, biyu, uku, har ka cika 100. In ka gama, manzo Allah ya ce a ranan ka ‘yanta wuyaye 10, ladan bai kwatantuwa fa, ɗan uwana. Eh, bayan kayi wannan aikin, wa kutibat lahu mi'atu hasana, za a rubuta masa lada na kyawawan ayyuka guda 100. Nawa zai zamo? 200 ne, takwas ne, har ya je 700. Daga 700 Allah sai ce ku daina lissafa wannan kan, an gama shi, ku ba shi ila ad'afin kasira, ai ta zuba mai ladanta kawai ita wannan kam, sai in yayi sabuwa kuma. Wato Allah yana son bayi su tsira, sai yayi wuta yayi aljanna, sai ce wutan nan ga abubuwan da ake tsere mata, ga su daga cikin su nan. Ba biyan Allah kuɗi zaka yi ba, wani abu zaka yi ba. Allah ce ka faɗi wannan so 100, ya nuna kai masoyin Allah ne, kana tare da Allah. Yace za a baka wannan lada guda 100. Wa muhiyat anhu mi'atu sayyi'a, za a goge masa, za a yi deleting masa munanan ayyuka guda 100. In ka ɗauko wayanka, kana da hoto ko mai kyau ko mara kyau, sai ka goge shi, wa zai sake gani? Sai aka ce ai akwai record, ai kana da can wani hidden waje da ake ɓoye waɗansu abubuwa, sai ka bi su ka goge, shikenan sun tafi. Sai ka ji sanyi a ranka. Da ka ajiye nauyi, wayanka baya moving, baya synchronizing da kyau, baya waye waye, baya booting. Yanzu da ka rage mata nauyi, sai ta ji saka yau. Rayuwanka yana kwatanta maka rayuwar lahira ne fa. Idan wayanka ta yi nauyi da abubuwa, an ka goge, sai ya dan samu relief. Haka in kai zunubai da yawa, kai wa'annan kalan, sai a goge, sai ka ji kana jin fara'a a ranka, baka san me ba. Zaka ji bawa yana faruwa da kai da ni da ke da ku, sai ci wallahi haka ina ta jin farin ciki. Koma cikin abubuwa da kai na wuninka, akwai wani abu na da ake da alaka da Allah, ko kuma wata bushara Allah ya tana da za ta bayyana, ko ma ta faru baka sani ba. Allah ya ce za a goge masa miyagun ayyuka guda 100. Allah ka gafarta mana. Ba a tsaya nan ba, wa kanat lahu hirzan min ash-shaytani yawmahu zalika, za ta zama masa matsari, makari, kariya mashaitani ko aljani ko waye shi na wannan wunin. Ya fi ƙarfin aljani, ya fi ƙarfin shaitani, ya fi ƙarfin faɗawa cikin barna insha Allah. Hatta yumsiya, har yayi yammaci. Ma'ana in ya sake ma da yammaci, the same bonus za a sake bashi. Kuma ba wannan ba fa, walam ya'ti ahadun bi afdala mimma ja'a bihi, babu wani mutum da zai kawo wani aiki fiye da nasa, illa ahadun amala aksara min zalika, sai ko 300 ko 500, to nan kan yafi wanda ya 100. Ban san ko an gane ba. To daga nan ne malaman suka ce asalin zikirin Allah baya da adadi. An yi adadi ne saboda ragwancin mu da kada a bar mu a saki mu gagarayi, sai aka maka adadi. Amma in ka cika adadi da manzon Allah ya zo da shi, kana da dama kuma ka buɗe, yanzu bana komai, na gama wancan, to.
Ba zan zauna bani alaka da Allah, bari yi zikiri. La ilaha illallah, la ilaha illallah, kai 1000, 10,000, 100,000, duk kai kayanka. Allah ya ce fazkurullaha zikran kafiran. Ya girman Allah yake a zuciyana, ya yake a zuciyanka, ya imaninka da sonka ga Allah yake? To dubi girman Allah, sai ya ce kai abu da yawa. Ya yawan yake? Ba zai gaya mu adadin, ma'ana za a yi da yawa kenan. An gane ai? So sai a riƙe wannan. Akwai inda manzo Allah ma ya bayar, ya Rasulullah muna godiya, kila iri na aka kalla ma miskinai mugun malalata. Manzo Allah wani waje ce kai ƙwaya 10 ma da safe yayi. Na san an dan ji daɗi a cikin rai ko an jawa wannan mai tubus tubus din, la ilaha illallah wa la sharika lahu mulku wa lahu kullu shay'in qadir ɗaya, kai ƙwaya 10 ka kakkaɗe hannunka ka tashi, alhamdulillah, Allah ya karɓa. Amma wanda ya 100 ya fi ka. Eh, Allah ka sa mu dace. Wa haddathani an Malikin an Sumayyin maula Abi Bakrin. Don Allah 'yan uwana a riƙe zikiri. Kun san talaucin da muke ciki da barazanar rayuwar na rikici, rashin ambaton Allah ne. Billahi azimi, in kana ambaton Allah kakan mance damuwa. Wallahi summa tallahi, in kana da alaka da Allah damuwa ba ta daminka. An tambayi ko Zunnunul Misri ne cikin manyan ahlul lahi, aka ce so nawa yake yin dariya ko so nawa ya fushi? Ce shi ba ya dariya ba ya fushi. Aka ce me yasa? Ya ce wannan duniyar me abin fushi? Ji an ban aljanna ba, me abin fushi a cikin abin da zai kare in rabu da ita? Kuɗi, dukiya, gida da al'umma, jama'a ta ne ta duk zai gama a rabu da shi. Yace babu ji ni da fushi da murna duk ɗaya ne a wajena. To me jawo haka? Alaka da Allah. Wa haddathani an Malikin an Sumayyin maula Abi Bakr an Abi Salih as-Sammani an Abi Hurairata anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, ya ce man qala subhanallahi wa bihamdihi subhan ya nasa ne, sai ya faɗi wannan mi'ata marra, so 100 a cikin wuni, huttat anhu khatayahu, za a kankare, za a kurakuransa, wa in kanat misla zabadil bahri, ko da ya kai cikon kumfan kogi. Ai ka taba zuwa gaban beach, babban teku, babban ruwa wanda in ya bugo hanjam sai kaga kumfa ya rufe. To ka kidaya kumfan, ka ɗau mu ya maka kumfa ya ci ko baho, ƙirga kulli kullin su nawa zaka samu? To na kogi guda nawa zaka samu? Allah ce ko zunubin dai, in dai kai da Allah ne wannan zunubin, in dai kai wannan subhanallahi wa bihamdihi, malam ka ƙirga kanka mai wankakke barin zunubi. Amma banda hakkin mutane, banda zalunce zalunce, su sai an canja zama, sai an shiga wani zikiri babba. Eh, ya ce in mutum yayi an goge masa laifinsa ko da ya zama kaman kumfan kogi ne. Akan haka yanzu mun samu zikirori guda nawa mawunin mu? Mun samu la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu 100, kan mu yi wasa da shi duk rana. Mun samu subhanallahi wa bihamdihi duk rana guda 100, kan mu yi sakaci da su. Allah ya samu dace. Ban ce ba ka yi ba, amma na faɗa maka haka ne ka samu wani tunani na cewa kenan yanzu ba kawai na saba ba ne, a'a, wannan on special basis dan riƙa yin sa. Na ɗauke shi cewa yanzu ina yin hailalan nan, ina yin hamdala da tasbihin nan saboda wannan dalilin da manzon Allah ya faɗa ne. Na san ana yi, na yarda da haka, amma yanzu an jaddada shi cewa manzon Allah ya ce in kula don wannan. Insha Allah za a dace. Wa haddathani an Malikin an Abi Ubaidin maula Sulaimana. Kuma an kullura sai da Imam Malik ya ga maka magana akan tsarki da alola da sallah duk, har aka je assalamu alaikum, aka ce Nana Aisha tana yin sallama ɗaya, manzo Allah yana yin sallama ɗaya, aka kammala duk wannan, sai ya ce maka babin Allah kar ka tashi ka karanta wani abu biyu har kai 33, kaga kowanne kai 33 uku kenan. In kuma ka ga dama sai kai mai guda ɗaya, subhanallah, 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 33, alhamdulillah ma kamar 33. To yawanci mai wannan ana yin su cikin sauri, amma in mutum bai mai da hankali ba sai ya riƙa escaping masa wasu haruffan ba su fita. Subhanallah, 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 subhanallah. Me kake faɗa ne ka koma da kanka kai bita. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Okay, to dai ne subhanallah, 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 subhanallah.
Ya kai 30 ƙasa, ya dawo ya ɗibo sai ya kai, a'a, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, a'a. In ka haɗa su yakan taimaki harshen, sai dai in ka tarbiyyantar da kanka ma wancan shi ma babu laifi, yana da kyau. Subhanallah, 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 subhanallah. In kuma kana ganin cewa za su hargitse sai kai wannan saurin, kuma harshen ya je ya saba, subhanallah walhamdulillah wallahu akbar, subhanallah walhamdulillah wallahu akbar, sai a tafi da shi wanda dai duk zai fi sauƙi, kai dai ayi wa ai kai dai ayi mai kyau, afwan. Wa khatamal mi'ata, sai ya cika na 100 kuma da me? Bila ilaha illallah wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. In kai wannan 33 uku din, sai ka ce la ilaha illallah, babu abin bauta bai cancanta da gaskiya illallah sai Allah, wahdahu, shi kadai. Ka san in kai wannan duk rana kana shaidar ma Allah, ka jaddada tauhidinka da aqidanka kenan ba. Ba ruwanka da maganar ƙungiyar wani ko ɗariƙan wani, a shi Allah ya san kana da aqida, Allah ya san kana da tauhidi, Allah ya san kana da ikhlasi, Allah ya san kai mai imani ne. Basu su yi raddi, su yi zagi, su yi suka, su yi maganganu, Allah ya sani yau da safe ka ce shi ɗaya ne, bai da abokin tarayya. To don surutun wani, don baka bi ra'ayinsa ne da zai firgita ka. Ma'ana alaƙarka da Allah ta yi kyau, ta yi ƙarfi, a samu ikhlasi, tsarkin imani, ƙarfin zuciya, jin kai baka da kowa sai Allah, wahdahu la sharika lahu. Lahul mulku, sarauta tasa ce, tutil mulka man tasha'u wa tanzi'ul mulka mimman tasha'u. Allah kai ke da mamayan sarauta duk. Wa lahul hamdu, ba ni da kokobo, yau na tashi zero hand, amma Allah ina godiya, ina jin daɗi da kai ni musulmi, ina godiya da ka hore mu ambatonka, ina godiya da kai ni hakan ma na gode. Lahul hamdu, Allah na gode. Ma wa huwa ala kulli shay'in qadirun, kai ne mai iko akan dukkan komai. Ba ni da komai yanzu, na fita na san zaka iya ban komai, shikenan ka huta, ka ji daɗi, zuciyanka ta tsarkaka. Duk wanda yayi wannan, manzo Allah ce gufirat zunubuhu, za a gafarta mai zunubansa, walau kana misla zabadil bahari, ko da ta kai misalin kumfan kogi. Kun ga nan ma in ka riƙe wa'innan, su za su hana ka da an yi sallah kamar ana koran ka firgit ka tashi. Manzo Allah ce salatul munafiqin, sallan munafikai kenan, shine ana yi a tashi. Wani yayi sallah, Allah akbar, assalamu alaikum. Manzo Allah ya ce ajila haza, wannan yayi sallah ya zauna ya roki Allah, ya ambaci Allah, ya zikiri tukunna sai ya tashi, sannan ya yi addu'a. Sannan in zai yi addu'an sai ya buɗe ƙofa da yin min salati, sannan kuma ya yi kirari ga Allah, ko ya yi kirari ga Allah, sannan ya min salati, sai ya faɗi bukatun shi. Ba a shiga sai da manzon Allah, ba ta buɗewa sai da mai gidan. Zo kama shi zai buɗe, za ku shiga. Kwantar da hankalinka. Ai suna wucewa, suna wuce waje cikin manzon Allah, ba su isa ba. Tare littafin yabon duk duniya ba su ɗauki kashi ɗaya na girman manzon Allah ba. Kai ma da kake cewa ana wuce wajen baka san shi ba ne, dakata, zo a tafi tare. Kana sa hannunka cikin hannun shi ka wuce. Eh, ba mun karanta da ku ba, ya ɗauko takarda a cikin wannan sabon ce Umar, me wannan? Ya ce qita'un min tauratin, gutsatsarun takardun at-taura. Ya ce at-taura, ma'ana at-taura a wannan zamani ana yayin Qur'anin Annabi Muhammadu. Umar, wallahi ya sau illa tibai. Annabi Musa da zai zo yanzu bai ka an yi ka ciki. Annabi Musa ne fa a sama an je Isra'i, ya ce na so da ni ɗaya ne cikin al'ummanka, ba fa zama sahabi, tabi'i, Imam Bukhari, Imam, a'a, kawai ka ce ma kamar mu tarkacen al'umman, a ce shi ma al'umman ne, ya samu hurumi a dangana shi da annabi. Za mu ta malam baka so wannan annabi mai kake so a yi maka? A'a, da Allah a gyara tunani, a waye da Allah, eh, a waye. Allah sa mu dace. Wa haddathani an Malikin an Umarata ibn Sayyad an Sa'id ibn al-Musayyib annahu sami'ahu yaqulu fil Umaratu ya Sa'id dan Musayyib yana bayani akan al-baqiyatu salihatu, Sai aka ce menene albaqiyatu salihatu? Sai malamai suka yi magana bisa ga ayar da take wal baqiyatu salihatu khairun inda rabbika sawaban. Eh, su ne suka fi girman lada. Shine sai malamai suka yi magana wancan salloli da ake yi ɗin nan, mai raka'a nawa? Mai raka'a huɗu cikin biyu wanda ake yin ta baqiyatu salihat, ma'ana wanzazzun zikirori kaddan bawa. Menene su? Manzo Allah ya ce innaha qaulul abdi shine wa subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wala haula wala quwwata illa billah, su ne baqiyatus salihat. In kaga dama ka yi su a zikiri, in kaga dama na wannan bayan sallan farillan ka ajiye su, su din ne zikirin bayan sallah, su ne kuma baqiyatus salihatun ka. In kaga dama wancan nafilan da ake koyar da mutane ana ci a riƙa yi ɗin nan, duka dai ya zama baka da yankewan alaka da su. Sayyidina Ali ya ce ko kun san taskar aljanna wacce take iya zuzzubowa a duniya kafin ka je ka kwasa aljanna? Suka ce sa ita ma tana daga cikin kafa 100. Wallahi summa tallahi, in dai abu neman sa ake a samu a duniya, in kana yin la haula kafa 100 a wuni, wallahi alazim wannan abun ya bai isa ya maka wuya ba. In kaga kai ba a samu ba, gaban samun ne ajalin bai zo ba, amma ba ya ki samuwa ba ne. Ka san matsalar mu, muna son ka ce ya Allah, ce to ungo a Allah ga wata wala ai kai ibada. Eh, an ce ma malaman mu ahlullahi ahlut tasawuf suka ce idan kaga daga yin roƙo an baka, ka ji tsoron baka, ka ji tsoron Allah. Ko to aka ce wai mutum ya ɗibo yashi ya zauna, in yara ba su hau sun wasa ba, wallahi ka ce a kwashe. Ko gida aka gina sai ya yi shu'umci gidan, a kawo yashi yara ba su, kawai ka ce Allah ba ni a baka, kai ba annabi ba, ka ji tsoro. Ko za ka ci arzikin ka las kwabonka, ko za a jarabe ka ne. Amma a buga a buga a yi addu'a, can ka nemi miliyan 100 a yago wata 10 a san maka, ce ci gaba da addu'a. Eh, qad ujibat da'awatukuma fastaqima. Ta ganin wai ba a biya buka ko lokacin da ake so ka wajen Allah kai hauka ne, ɗaya ka koma kashe mutane. Wallahi mota zai saya ya riƙa gudu a gari a kakkaɗe mutane, sai Allah ya riƙe a zaka za mu baka miliyan 1000 kake nema, yanzu dai ga ɗan 10,000 soke aljihun ka yi tace kan ka yi wanka, shiga jama'a ka ɗan ji sanyi. In ka bashi wancan hauka zai yi, shekarun bai kai ya riƙe ba. Shi yasa duk wanda ya tara dukiya yana da ƙananun shekaru sai sun gudu masa, dole ne. Ba ko yana da kuɗin irin mahaukacin kuɗi, sai ya samu tangarɗa cikin abubuwa, ba zai gane ba ne kawai, amma haka yake. In kuma dama ba masu ƙwari sosai ba ne, tafiya za su yi, sai ya shafo a bashi da ƙarya kamar tsohon tuɓaɓɓen sarki. Da lokacin ina da kuɗi, da lokacin a yanzu ba, saboda an baka su lokacin baka cancanta ba, ko hanyan ba su da tsarki. La haula taska ce wanda in kana yin ta kawai kamar an buɗe maka dukiya ne a wajen Allah ka riƙa ba. Allah ya sa mu dace. Wa haddathani an Malikin an Ziyad ibn Abi Ziyad annahu qala, ya ce qala Abu Darda'i, Abu Darda'i ya ce ala ukhbirukum, bana ba ku labari ba, bi khairi a'malikum, to lokaci ya go, bi khairi a'malikum, fiyayyen lokacin ku. Bana ba ku labarin fiyayyen ayyukanku ba, wa arfa'iha, mafi ɗaukakuwa, fi darajatikum, ya ba ku daraja a rayuwarku ba, wa azkaha, mafi tsarkaka, inda malikikum, a wajen sarkinku Allah ba, wa khairin lakum, kuma wannan ayyukan in kun ya fiye muku, min i'ta'i zahabi wal warqi, fiye da a ba ku zinare da azurfa ba, wa khairin lakum, ya fi muku, an talqaw aduwakum, ku gamu da abokan gaban ku a yaki, fatadribu a'naqahum, ku sare wuyayensu, wa yadribu a'naqahum, ko su sare naku. Qalu, suka ce bala ya rasulullah, eh, a gaya mana. Wasu malamai suka ce duka wa'annan busharodin su ne a jikin tasbihi wanda yake na tsarkin Allah, takbir wanda kake faɗan cewa babu wani mai girma sai Allah, da tahmidi, godiya ma Allah cikin akwai ko babu, da kuma la haula wala quwwata, da.
Da kuma hailala wacce take alakanta mutum da Allah. Ziyadu sai ce wa qala Abu Abdurrahman Mu'az ibn Jabal Adama min amalin jalahu min azabillahi, wanda ya fi tsawon matsayin ya kuɓutar da shi daga azabar Allah ba, min zikirin lahi, kamar zikirin Allah. Me zikiri? Kawai duk kalman da yake akwai tsarkin Allah, ka ambaci Allah da shi. Qur'ani, hailala, hauƙala shine la haula wala quwwata, ko hailala ko kuma tasbihi da makamantansu duka ka sa a gaba. In kai wannan ka taba wannan. In kai dan kasuwa ne, kana zaune a shago, kar ka je 247 kai kullun sai jin kaɗe kaɗe da shagon ka, ba ka da abun zikiri, ka riƙa yi. Idan kai kana office ne, lokacin da kake da faragan aiki, in kuma ba ku ko you are too committed cikin aiki, in an fita sallah ka riƙa keɓe wani lokaci minti 10 ko 5 kai wa'annan abubuwa, za ka riƙa jin sanyi a ranka. In kuma kai iri ne dama kame kame kake a rayuwa, ka riƙa ka san irin namu ya fi muni ba. Kai ba kai kuɗi ba, kai ba ilimi ba, kai ba sarauta ba, talaucin ma ba sai yanzu za ta bi da to kawai ana rayuwa haka, mutum kawai mutum mai kaman dabba, ba ka da alaka da Allah. Masu kuɗi sun tafi sun barka, masu sarauta sun yi nisa, masu buge-buge rayuwa sun bubbuga sun wuce, kai haka kawai. Da wani mutum da yake yaudaran kansa wai shi malami, kawai ya zauna shi kawai sai dai a masa komai. Kai aiki, wa qul i'malu, ku yi aiki, fa sayarallahu amalakum. Ranar lahira bayyana aiki ake, ba falala ko alfarma ba. Me ka zo da shi? Na zo da zikirin Allah. To taho, la ilaha illallah ka a'a naka ba adadi, a hailalan ka a ka yi nan, shi an wuce. Shi yasa za mu zo mu tarar da wani hadisi, manzo Allah ce ceto na ma ahlul kaba'ir ne, ceto na wa masu kaba'ir ne na al'ummata. Amma duk wanda bai kaba'ira shi ya riga ya wuce tuntuni, tun duniya na bashi hailala, na bashi tasbihi, na bashi hamdala, na bashi baqiyatu salihatu, bai da matsala shi ai shi a cetonsa yake. Dan uwana, in mutum baya zina, baya shan giya, baya tsura ƙarya, Allah ka gafarta mana ƙaryan nan kan idan Allah ka yafe mu. Kowa ya buɗe wayansa. Aha, to wayannan dai haka nan, shi ƙaryan ma an ja da kamar shine gaskiya, gaskiyan ne ƙarya. Allah ka gafarta mana. Ka ɗauki wa'annan kaba'ira, wasu malamai suka ce guda bakwai ne masu halakarwa, amma manya-manyan sun kai guda 40. Wasu malamai irin na da masu zafi, wanda ba za mu so mu ji nasu kidaya, suka ce ya kai 700. To da ta ina za mu faro? Wallahi alazim, manzo Allah ya ce masu ne ake batun fa al'umma ta musu ceto, amma ku kan tun duniya ai na ba ku ai sirrukan dunna hannunku. Yace babu abin da mutum zai zo da shi ran lahira mai saurin tseratarwa ba za a jauta ba. Hailala ka riƙa yi da adadi ko ba adadi, da group ko ba group, amma a sa ikhlasi. Masu yi a group a sa ikhlasi. Ina yan zawiya, ina yan ɗariƙu, ina masu yi da zauna ana yi a masallaci a yi halka, za ka ji sauci na tashi, Allah ya saka, amma a sa ikhlasi. A yau ne bari mu yi wanda in masallacin da ba su yi na yau, a yau da musu ai zikirin da za mu yi, mun jijjiga su. Ok, dama kai ne don tsokana, kai ne ba don Allah ba, kai ne kana neman wata fitina, zuciyanka babu kyawu, ba ka musu sha'awan ya zo ma ya zikirin. Bari mu yi zikirin na kila hala masoya su ji su ma su yi. Wani bai zuwa yayi na group din, amma in kuna yi sai ka tunatar da shi, a yau juma'a ne ba, akwai salatoci a sai, akwai zikirori, sai yayi, ka samu lada. Majtama'a qaumun fi baitin min buyutillah yatluna kitaballah wa yatadarasunahu bainahum. Aka ce iya Qur'ani ne, aka ce ai Qur'ani shine fiyayyen zikiri, daga kansa zikiri ya fara sai shauransu. Wa haddathani, ƙarfe nawa kace? A karatun mu awa ɗaya ne baban bai. Yawwa, ran karatu awa ɗaya za mu yi karatu, amma in makaranta ta amince, in kuma ba amince ba sai mu riƙa yin isha yayi sai mu yi sallah, ko kuwa dan ra'ayin mutane shi za a tafi haka. Yawwa, to amma ai an roƙi babala da kada ya zama an masa gaggawa. Sai amarya ta ce da wuri. Kuma tun da ran dawowa ne ya kamata a ɗan sai a tsagaita ɗin. Insha Allah bari mu nemi wajen kwana. Wa haddathani an Malikin an Nu'aym ibn Abdullah al-Mujmiri an Ali ibn Yahya al-Zuraqi عن أبيه عن رفاعة ابن رافع أنه قال يجي كنا يوما mun kasance wata rana nusalli muna sallah. Yanzu in ya kai da 40 sai mu dakata kawai insha Allah. Yace mun kasance wata rana muna sallah wara'a rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama, a bayan manzo Allah. Kaji manyan mutane, su sun yi sallah a bayan mai gida. Wani kuma a wajen zai tashi ya zagi sahabbai, wai yana zagin wai sun yi ba daidai ba. Ai tunda manzo Allah ya rasu bai ce su ba su yi daidai ba, bai kore su a musulunci na kawai kai haƙuri. Ko ka taba Nana Aisha, ko ka taba wani, ko ka kori wancan sabon ka jawo wa'annan kana sa, don Allah ka hutasar da kanka. Kai kan kana buƙata a kore ka ko a jawo ka. Ha to himana ne ka kori wa'annan ka ji su ce mun yi sallah bayan annabi, mun yi kaza bayan annabi, mun yi kaza tare da annabi. Kai fa kana roƙo ne ko a mafarki ka gan shi, su kuma sun gan shi ne. Abba mala, ai ba kwatancin sai ya zama ma kamar an yi gwari kenan ko? Eh, ya ce muka yi sallah bayan annabi sallallahu alaihi wasallam. Falamma rafa'a rasulullahi ra'sahu min ar-rak'ati, da ya dago kansa bayan an yi raka'a, ma'ana ruku'a kenan, yayi ruku'a, Allahu akbar, sai ya dago, wa qala, sai ce sami'a Allahu liman hamida, Allah ya ji wanda ya gode. Ma'ana godiyar Allah ma zikiri ne, ma'ana Allah ya ji wanda ya gode mishi. Wai wai to sai an kashe. Yace sami Allahu liman hamida, sai ya ce Allah ya ji wanda ya gode. Qala rajulun wara'ahu, sai wani yana bayan manzon Allah a cikin sau sai ya ji daɗin abin, sai ya ce rabbana walakal hamdu hamdan kathiran tayyiban mubarakan fi. Ubangiji godiya naka ne, godiyan ma mai yawa, tayyiban mai tsarki, mubarakan mai albarka, wanda aka yi albarka fihi cikin godiyan. Falamman sarafa rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, da manzon Allah ya idda sallah, qala sai ce manil mutakallimu anifan, waye magana ɗazu muna cikin sallah? Fa qala ar-rajul, dama ɗayan biyu ne, ko a ce kar ka sake ba a yi, ko a ce mara ba da abin da kai. Eh, sai ce ana ya rasulullah, ni ne nan na yi. Fa qala rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya ce masa laqad ra'ay guda ‘yan kai wa salasina da 30, ma'ana 30 da ‘yan kai na malakan mala'iku ya taba yabtadiruna a suna tseren rubuta ladanta. Kowansu ayyuhum yaktubuhunna awwalan, kowa na saurin wa zai riga rubuta ladan. Wannan hadisin da za mu zabga karatu cikin shi malam, al'amura ne a cikin masu yawa. Ya yi sallah bayan manzon Allah, ya faɗi kalman da wa ya sa shi ya faɗa, a ina ya ji, me yasa ya faɗe ta, wa ya taɓa koya maka, ya aka, me yasa ma ka faɗa, ka yi bid'a. Ina ya dace da abin da shari'a yake so, an karɓa, har ma mala'iku sun zo, ina kake, ai annabi kaman kowa ne, ai manzo Allah kaman kowa ne, ba tare kuke sallah ba, ko ba tare ba ne? To ya ga mala'iku, ko kun gani? A'a, to akwai matsala kenan. In kuma kun gani ba ku mutu ba, don ka'ida ne an ga mala'ika dole a yi ne. To rashin gani ya fi muku lafiya, gara kar a gani. To ganin da ya yi da ku ba ku gani ba ya bambance ku da shi, shi ba kaman ku ba ne, shikenan. In ka ji mutum na hayaniya ci wani abuwa, ka ya samu kunu mai siga ya zauna lafiya sai ta hayaniya, ya sha ruwan ɗumi ya ratsa masa ƙwaƙwalwa. Ka sa akwai abubuwa al-hukmul aqli. Malamanmu na tauhidi suka ce innal hukmal aqliya hankali a cikin abubuwa guda uku ne: al-wujubu wal istihalatu wal jawazu. Wajibi, mustahili da ja'izi. Me wajibi? Abin da kwata-kwata hankali bai isa ya musa faruwan shi ba, wajibi ne dole. Yanzu muna cikin hasken masallaci ne, baka isa ka ce kasuwa muke cikin duhu ba. Ba zai hankali yanzu ga wani ya shiga ce da Allah ya gaya mutane fa yanzu muna cikin kasuwa ne kuma an ɗauke wuta, na rantsa he mun daure shi don mahaukaci ne. To wal istihalatu, mustahil kuma shine mene? Abinda kwata-kwata a hankali ba zai taba zuma haka ba ne, kai kuma ka ce dole haka ne, a'a ba zai yi ba. Misali ce ai Malam Ahmad, da na fita nan bakin gate ɗin masallaci na ga wani mutum dogo guntu a tuɓe da riga, ya dogo da guntu, Yakan yi dogo sai ya yi guntu. A'a, shi ɗaya ne dogo guntu. Stupid. Wuciya shi za ka yi. Wannan mahaukaci ne, yana da matsala. Mustahil kenan. Ja'izi. Wallahi na ga wani mutumi dogo. Daga baya na juya ban gan shi ba, sai na ga wani guntu. Eh, zai iya yiwa. Ko wancan ya tafi, ko kai ne kana jin yunwa ka gan shi kamar dogo sai guntu ne. Ja'izi shine misali kamar a ce yanzu ai damina ba damina ba ne yanzu, amma ana ganin kamar alamun damina. Kawai yanzu ba hadiri, ba iska, ba kuma sai mu ji ruwa. Zai iya yiwa Allah ne so ya saukar da ni'iman shi. Kuma ma ai damina ta fara ma. A to amma ai ba lokacin saukar ruwa ba ne yanzu. To ai Allah ne. Ma'ana jaizi shine yiwuwan abu ko rashin yiwuwan shi. Mustahili kuma shine abin da ba zai taba daukuwa a hankali ba. Wajibi kuma shine abin da dole in ba haka ba ba waninsa ba. To wa'annan in mutum ya rasa wannan a hankali, dole ka yarda manzo Allah daban ne. Saboda wa'annan abubuwa, dan ya ga mala'ika kuna tare ku ba gani ba. Da a ce ɗaya kuke da shi, da zai jiyo cin su, a sahabbai ku zo ga mala'iku, mala'ika ku gaggaisa da Allah. Da aka zo gaban da yake so su gansu, sai suka zo da sifan mutane. Sai suka zo suka tafi, ba wanda ma ya razana, tabbata dan uwansu ne zo. To wannan ma yana ciki. Sa'annan kuma adadin abin da aka bayar na kirayi cikin godiyan Allah, kasiran, ya Allah na faɗi kalma ɗaya ne amma ina roƙonka a maishe shi mai yawa, tayyiban, ya zama mai tsarki, don baka karɓa abu sai mai kyau. Inna Allah ta tayyiban mubarakan, Allah ka sa ya zama in ka karɓa ya zama mai albarka. Mai albarka, ƙarin yiwuwan abu da cin moriyansa shine albarka. Shine sai kalli ɗansa ko ɗan wani ya nagarta ce Allah ya yi albarka, ma'ana Allah ya ja kwananka lokacin da ni na gajiya kai ma ka mana amfani. Shine iyakan shi dai kenan. Sai ce ina roƙonka Allah godiyan ta zama mai yawa, mai alheri, mai tsarki kuma mai albarka. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya juya ya ba su albishir, ma'ana saboda kyawun ayyukanku, ɗaya ma kenan daga cikin ku yayi magana, mala'iku sun zo mata. To manzo Allah yana da tausayin mu, sai ce idan mutane suka taru za su yi jam'i cikin sallah, mala'ikun da suke zuwa tattara ayyuka suna tare da mu, za su yi sallah da mu. Sai Allah ya ce a ba su ladan dukkan ayyukan da suka tsaya yin sa. Sai mala'iku ce ya Allah, ai duka zukatansu duk a shagale yake. Wani ka gan shi a masallaci a sahun gaba, to yana shago ne. Limamin ma yanzu a kwakwalwarsa yana cikin mota ne yana yawo. Ladanin ma to shikarin faɗi nasa dai, amma dai kowa da hargitsin da yake cikin zuciyarsa da kwakwalwarsa. Sai Allah ya ce to a bi cikin masallacin a duba zukata daga na liman da jagororin gaba, sahu na biyu har sahu na ƙarshe, in akwai tafin wani abu na tawfiƙi da Allah a ba su ladansu. Sai a duba dut babu. Hashu ne cikin kwakwalansu da tunani. Sai su yi sallah, in sun gama sallah sun idar, sai Allah ya ce duk sun yi sallah, eh sun yi sallah, ya ce ku rubuta musu ladan su cikakke, saboda sun taru ne saboda ni. Ma'ana a sai sirrin sallah bin umarnin Allah ne. Kai sallah ƙarfe kaza da kaza zuwa kaza shine azhar, mazayi shine dacen, shine ɗaya daga cikin kyan sallan da karɓuwan sallan. Shine manzo Allah yake so ya nuna musu ana. Sai ya ce babu ma ja'a fi du'a'i. To sai mu tsaya anan, in Allah ya kai mu wani sati sai mu tashi akan shi kuma wancan babi akan zikiri. In ba ku manta mun yi akan babi akan salatin annabi, matsayinsa daban. Zikirin Allah kawai, ni wa'annan kalmomin duka Allah ne a ciki. La ilaha illallah, la hawla wala quwwata, ba salatin annabi ba ne, ba kuma roƙon buƙata ba ne, kawai zallan alaka da Allah ne. Su ma ga babin su mun gama. To yau kuma za a yi magana addu'a, harkan kwaram da roƙo da neman a baka da a ƙara maka da a tuttuɗa maka da kana son ka duk wani, duk dai za mu zo mu yi magana a cikin su. Amma ya danganta irin kalmominka, irin alaƙanka da Allah, irin yanayin komawanka ga Allah, irin amsuwar addu'anka. Allah ka samu dace, Allah kuma ka karɓa mana, Allah ka karɓi zikirorinmu da addu'o'in da muke yi. Na'am. To, an mun raddi anan cewa mun wuce awa ɗayan ma, ina wani ce awa ɗaya to an ma wucewa. To mun toba balada. To, akwai ƴan uwa da muke masu karatun Qur'ani na adult class na Qur'ani, za a ci gaba da karatu ranar Alhamis insha Allah. Wanda suke halarta an sanar kenan, karatu ya dawo shi ma. Na. Akwai ɗan uwanmu kuma da muke tare kullum a nan, Malam Nasiru, yana da shago a nan, akwai rasuwa da aka yi mishi.
Ba shine ya rasu mana an shuru, kaninsa ne, kaninsa ya rasu. So Allah ya ji kan wanda ya rasu. Akwai mu ma wanda suka rasu mana, ƴan uwa da abokai da ake tare ƴan kwanakin nan duka, muna sa addu'a Allah ya ji kayinsu, Allah ya musu rahama. Kai kowan mu nan da kowa na mahaifi ko iyali ko mata ko uwa ko waye, duka dai wanda suka rasu, muna tawassuli da sirruka na waɗannan ambaton Allah, zikirorin Allah, ka musu rahama. Mu da muke raye, Allah ka ba mu zaman lafiya, ka ƙara mana falala, ka ƙara mana wadata, ka ƙara mana lafiya. Duk wanda yake da wani abu a zuciyar shi na buƙata da ta riƙe zuciyar yana ta nema, Allah muna roƙo Allah ka biya masa, Allah ka biya ma kowa bukatansa, Allah ka sa mu gama lafiya. Jagororinmu da suka asa wannan da alkhairi, duk wanda ke da wani manufa na taimakon addini a ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتم ويستسقى الغمام بوجهه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك. Wannan sati an yi auren raki da yawa da yawa, masu auren sun roƙi addu'a saboda ana ganin yadda auren yake zaunuwa. Sai a yi aure girma girma, kwana 2, sati, wata, sai ka kuma an balle kaman auren dirama. To saboda abubuwa na jarabawa, mazan yanzu muna da gajin haƙuri, matan kuma suna ta sanin yancin su. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Allah ya sa.